Sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji likitoci a asibitin Alshifa da ke Gaza sun ce za a kwashe jariran da ke cikin hatsari. Amma Firaminista Netanyahu ya ƙi amincewa da tsagaita wuta a Gaza. Iyayen wata yarinya mai fama da larurar rashin bahaya sun ce sama da shekaru 4 ke, wato sama da shekaru 14 kenan suke fama, ga kuma talauci da ya musu katutu.
Gaskiya shi ne gidana ya yi ƙoƙari tun a baya, babu abin da bai mana ba, amma a yanzu ba shi da wani hali wanda zai iya tallafa akan wannan lamari. Ba ni da ƙarfin da zan kuma kwanci a wannan da yanzu dai muna nan mun bawa Allah ikonsa, mun dawo gida.
A filin amsoshin takardunku za ku ji dalilin da yasa ake samun hawa da saukar farashin naira daga masana tattalin arziki a Najeriya. To amma bari mu fara da labaran duniya. Likitoci a babban asibitin na Alshifa da ke birnin Gaza sun ce jarirai uku ne suka mutu, wasu sama da 30 na cikin haɗari sakamakon ruwan bama-baman da sojin Isra'ila ke yi. Wani likitan fiɗa, Dr. Ahmed Almulhallakati, ya bayyana halin da ake ciki da mai tada hankali sakamakon yadda aka mai da asibitin tamkar sansanin yaƙi. Sai dai Kunar Mosh Tetro, jami'in hulɗa da jama'a a yankin da Yahudawa 'yan kama wuri zauna ke, wato suke zaune a Isra'ila, ya musanta yi wa asibitin ƙawanya.
بالآخر ساعات أنا بسمع بالأخبار إنه في حصار وفي استهداف.
A wani sako da ya aika ta bidiyo kenan ga Falasɗinawa, ya ce 'yan sa'o'in da suka gabata na ji labarai ana cewa wai an yi wa asibitin Alshifa ƙawanya. Wannan ƙarya ne. Na an amince da dakatar da buɗe wuta ta sa'o'i 3 zuwa 4 a kowace rana. An kuma buɗe yammacin, wato ƙofar yammacin asibitin Alshifa, duk mai son ficewa ya amfani da wannan hanya. An kuma buɗe titin Alwahada, ko yanzu mutane na iya ficewa ta can. Sojin Isra'ila sun amince a kwashe jariran da ke kwance a asibitin Alshifa da ke birnin Gazan, inda ɗaruruwan jarirai da mata da tsofaffi suke cikin mawuyacin hali. Ana ci gaba da gwabza faɗa dai a kusa da asibitin tsakanin mayaƙan Hamas da sojin Isra'ila. Wani jami'in asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce dole a kwashe waɗannan jarirai.
We're speaking directly and regularly with the hospital staff.
Ya ce muna magana akai-akai da likitoci da kuma ma'aikatan asibitin Alshifa. Sun roƙi a taimaka a kwashe jariran da ke sashen ƙananan yara zuwa wani asibitin inda za su tsira. Likitoci a Alshifa ɗin dai sun ce jarirai sama da 30 ne ke cikin haɗari. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi ƙara watsi da kiraye-kirayen ƙasashen duniya da na dakatar da buɗe wuta, inda ya ce sojin ƙasarsa za su ci gaba da yaƙi har sai sun kawo ƙarshen Hamas da kuma lalata duk wata madogara da suke da ita. Sannan ya ce ba za su sassauta ba har sai Hamas ɗin ta sako dukkan Isra'ilan da ta wato Isra'ilawan da ta garkuwa da su tunda ta fara ƙaddamar da yaƙi kan Isra'ila.
To bring our hostages back is my top priority. Myself.
Fassarar kalaman Netanyahu kenan, yake cewa abin da muka sanya a gaba shine kuɓutar da duk waɗanda aka yi garkuwa da su. Kullum abin da muke ƙoƙari kenan, ni da abokan aikina da sojinmu. Mr. Netanyahu ya kuma nanata ba zai amince da hukumomin Falasɗinawa su sake jagorantar Gaza ba idan an gama wannan yaƙi. Wani batu da Amurka ta fara buƙata tun da farko. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Dubban 'yan Faransa ne ake sa ran za su fito zanga-zanga a birnin Paris kan yadda ake samun karuwar ƙin jinin Yahudawa tun bayan barkewar yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas. A farkon fara zanga-zangar da aka yi dai, shugaba Emmanuel Macron ya yi Allah wadai da abin da ya kira tsananin ƙiyayya maras ma'ana ga Yahudawan. Sai dai a wannan karan ba zai yi wani jawabi ba. To amma ana sa ran Firaminista Elisabeth Borne za ta yi wa masu zanga-zangar jawabi. Waɗanda suka shirya zanga-zangar sun ce wani mataki ne na nuna goyon baya ga Isra'ila kan kisan Yahudawa da Hamas ke yi. 'Yan sandan Sifaniya sun yi taho gama da masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a wajen shalkwatar jam'iyyar Socialist da ke birnin Madrid. An dai shiga rana ta uku a jere da fara wannan zanga-zanga, wadda Sifaniyawa suka fusata kan dokar da ta yi wa wani ɗan siyasa da aka samu da laifin gwagwarmayar karɓar yankin Catalan 'yanci a shekarar 2017. Sun kuma zargi Firaminista Pedro Sanchez da yi wa mutumin afuwa ƙoƙarin da yake yi na janyo hankalin 'yan siyasar jam'iyyu domin kafa sabuwar gwamnatin haɗaka.
Masu sukarsa kuwa suna zargin ya jefa siyasarsa cikin haɗari da janyo kai baƙin jini saboda sauya doka da yin afuwa ga wanda ake ganin ɗan tawaye ne. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma da labar mu faro rahotannin namu daga yaƙin Gaza da Isra'ila, inda rundunar sojin Isra'ila ta amince ta kwashe jarirai daga babban asibitin Al-Shifa da ke Gaza, inda a halin da marasa lafiya ke ciki yake ƙara taɓarɓarewa saboda yaƙin da sojojin ke gwabza da Hamas a titunan da ke kusa da asibitin. Kakakin rundunar ya ce za a kwashe jarirai zuwa wani waje da babu barazanar tsaro a nan, amma kuma bai bayyana cikakken tsarin da aka yi ba. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Likitoci a asibitin Al-Shifa sun ce wuta na ci a ginin, kuma marasa lafiya na fuskantar barazanar mutuwa saboda rashin samun kulawar da ya kamata. Isra'ila dai ta musanta cewa ita ta kai hari a asibitin, duk da cewa a baya ta yi ikirarin cewa mayaƙan Hamas suna samun mafaka a asibitin. Lamura na ƙara taɓarɓarewa a Gaza yayin da dakarun Isra'ila ke ƙara kutsawa a cikin yankin da ke fama da ƙarancin abinci da mai da kuma rashin lantarki. Sojojin Isra'ila sun ce za su fara kwashe jariran da ke asibitin ne a ranar Lahadi, biyo bayan buƙatar hakan da mahukunta asibitin suka gabatar. Daniel Hagari shine kakakin rundunar tsaron Isra'ila.
We're speaking directly and regularly with the hospital staff.
Ya ce muna magana kai tsaye tare da mahukunta asibitin. Ma'aikatan asibitin Shifa sun buƙaci mu kwashe jarirai da ke asibitin don kai su wani asibiti na daban da babu ƙalubalen tsaro. Za mu bayar da duk tallafin da ake buƙata.
We will provide the assistance needed.
Likitoci a asibitin Al-Shifa dai sun yi gargaɗin cewa masu jinya za su fara mutuwa saboda rashin samun kula, cikinsu kuma har da jarirai masu yawan gaske.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To bari mu nufi Najeriya, inda a jihohin Imo da Bayelsa aka gudanar da zaɓen gwamnoni a jiya Asabar, kuma zuwa yanzu ana jiran sakamakon zaɓen. Ga rahoton da Zulaiha Kibiya ta haɗa mana.
Bayanai daga jihar Imo sun ce an yi an gama zaɓen gwamna lafiya kuma an samu fitowar jama'a. Ko da yake a wasu wuraren bata kasance kamar yadda aka zata ba, saboda tsoron matsalar tsaro duk da tsauraran matakan tsaro da aka tanada. Jama'a da dama, ciki har da wakilan jam'iyyu daban-daban, sun yaba da yadda suka ce sun ga karuwar inganci a ayyukan na'urorin zaɓe, musamman ma dai BVAS. Amma kuma an koka da rashin isar kayan zaɓe a kan lokaci a wasu wuraren da dai sauran matsaloli da aka saba fuskanta a lokutan zaɓe irin wannan. Waɗanda suka shaida gudanar da zaɓen a jihar Bayelsa sun ce can ma an yi zaɓen cikin lumana ba tare da fuskantar tangarɗar na'urorin zaɓe ba, amma dai an samu aukuwar 'yar hatsaniya a wasu wurare ƙalilan. An kuma sace wani jami'in zaɓe na yankin ƙaramar hukumar Sagbama, kuma wani jirgin ruwa ya kife da ma'aikata da kayan zaɓe a kan hanyarsu ta zuwa wani yanki na ƙaramar hukumar Southern Ijaw. Ba a dai sami asarar rai a haɗarin ba, amma bayanai sun ce kayan zaɓe da na ma'aikatan zaɓe sun bi ruwa. Bayan da tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya kaɗa tasa ƙuri'ar a zaɓen na gwamna a jihar Bayelsa, ya yi kira ga Majalisar Dokokin Tarayya da ta mayar da lokutan gudanar da zaɓen gwamna ya zama bai ɗaya a duk faɗin Najeriya ba tare da na wasu jihohi ya zoɓa ba. Jihohi bakwai ne dai zaɓen nasu ya sauka daga layin lokacin da aka saba gudanar da babban zaɓe a Najeriya, saboda hukunce-hukuncen kotu da ke kwacewa ko kuma su bayar da umarnin a sake zaɓe a jihohin. Sun kuwa haɗa da Anambra, da Bayelsa, da Edo, da Ekiti, da Imo, da Kogi da kuma Osun. Zulaiha Kibiya, BBC Hausa daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, amma kuma kan batun lafiya, inda matsanancin halin matsin rayuwa da miliyoyin jama'a ke fama da shi a ƙasar kan zama ana kukan targaɗe sai ga karaya a duk lokacin da rashin lafiya mai tsanani ta samu mara galihu a cikin wannan yanayi. Kamar yadda abin ya kasance ga wata yarinya a jihar Kano wadda ta kwashe shekaru 14 tana jinyar rashin yin bahaya, ko da yaushe sai an kai ta asibiti an janye mata shi. A yanzu haka dai abin ya munana matuƙa yayin da mahaifinta ya kwanta rashin lafiya. Mahaifiyarta kuma ta gama sayar da kayan ɗaki da sauran kadarori domin jinyar wannan yarinya. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Ba haya ne ban na iya yi. Sai in ta murƙususu da ciwon ciki, sai na ta kuka.
Dole sai an je asibiti a cire min. Tun ina jaririya har yanzu. Kuma ban na bacci da daddare, da rana ma ban na yi.
Allah sarki, Fatima kenan, yarinya 'yar shekara 14, take bayyana irin halin da take ciki shekara da shekaru a gaidan makaɗa da ke unguwar Zawa Ciki, yankin ƙaramar hukumar Kumbotso ta jihar Kano. Aisha Abdullahi ita ce mahaifiyar wannan yarinya.
Gaskiya dai tana cikin wani mawuyacin hali wanda tun da na haife ta dai gaskiya yarinyar nan ba ta iya yin ba haya da kanta. Ko da ta yi shi, girman sa baya wuce ƙwallon dabino. An kai ta asibitin Murtala, an ɗora ta akan magunguna wanda ake bata. Ko a lokacin da aka ɗora ta akan wannan maganin asibitin Murtala, kashin baya fita yadda ake buƙata dai, baya wuce wannan dai ƙwallon dabino. Dole sai an fitar mata da shi ta hanyar fulofin, kashin zai fita, shi ma ba duka ne yake fita ba. Tun da aka haife ta take da wannan lalura.
Mahaifiyar yarinyar ta yi bayani cewa suna ta kai kawo da 'yar tata tsakanin asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke Kano da asibitin koyarwa na Aminu Kano har ya zuwa ranar Talatar da ta gabata.
Mun kwanta Aminu Kano, an ba mu sallama, an ce ne ciki nan ga wata mu dawo, wannan watan da muke a ciki. To da na binciki gaban yarinyar sai na ga ashe garin yin wannan fuloshin din dan gaban ta ya dan samu matsala haka, sai muka kuma komawa Aminu Kano, sai aka ce sai mun kuma kwanciya. Sai nake musu complain ba ni da ƙarfin da zan kuma kwanciya a wannan asibiti. To yanzu dai muna nan mun bawa Allah ikonsa, mun dawo gida.
Aisha Abdullahi ta ce a yanzu dai sun saduda game da jinyar yarinya Fatima sakamakon rasa yadda za su yi.
Gaskiya shi ne gidana ya yi ƙoƙari tun a baya, babu abin da bai mana ba, amma a yanzu ba shi da wani hali wanda zai iya tallafa akan wannan lamari. Kuma neman taimako yake. Saboda shi ma shekarar ta biyu yana jinya sakamakon wani haɗari da ya samu matsala a kirjinsa. Na kashe kuɗi iya kuɗi, yan uwa ma da abokan arziki, hatta maƙota ma sun tallafa akan wannan lalura ta wannan yarinya. Ni ma yanzu ka gani ba ni da kuɗi sakamakon duk na sai da wata ƴar kadara ta mai nauyi. Hatta kayan ɗaki na yarinya na tun tana karama duk na sai da kayan ɗaki na, ba ni da komai yanzu sai dai godiyar Ubangiji. Akwai bazawara ma da ta bani ajiyar katifarta za ta yi aure, na sai da katifar in ceto wannan yarinya daga cikin wannan hali, kuma kuɗin sun riga sun narke min aka.
To ko akwai wani taimako da wannan yarinya za ta iya samu daga asibitin koyarwa na Aminu Kano da ke Kanan? Tambayar kenan da na yi wa Hauwa Muhammad Abdullahi, mai magana da yawun asibitin.
Tsarin da asibiti yake da shi shine idan an sami irin waɗannan marasa lafiya waɗanda suke da larura kuma ba za su iya biya ba, na an aje cewa za a musu aiki, akwai welfare department, sashen tallafawa marasa lafiya, to sukan tafi welfare ne. Sai a tafi neman taimako wajajen ko masu hali haka ko kuma waɗanda suke taimaka jama'a.
Allah ne kaɗai ya san iya yawan 'yan Najeriya da ke cikin irin wannan hali da yarinya Fatima ta sami kanta ciki a ƙasar da batun samun ingantacciyar kulawar kiwon lafiya galibi sai mai hali. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu Abujan Najeriya agogo ya kawo mu ƙarfe 8 ne saura minti 17. Haka lokacin yake a Tillabéri a jamhuriyar Nijar da Ngaoundéré a jamhuriyar Kamaru da kuma Injamena a ƙasar Chadi. 7 kenan saura minti 17 a unguwar Koko Milo da ke birnin Accra a ƙasar Ghana. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin kun dai ji cewar ana dakon sakamakon zaɓen jihohin Imo da Kogi da kuma Bayelsa da aka yi a Najeriya. To madalla, sai kuma filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. Inda a shirin namu na yau za mu ji tarihin wani shahararren filin wasan ƙwallon ƙafa da ya suna a duniya musamman don ƙungiyar da ke wasa a cikinsa. Tambaya ta farko dai ta fito ne daga Baba Kura Mele daga jihar Borno a Najeriya, wadda ta ce, muna so mu san dalilin da ke jawo hawa da saukan darajar Naira da Da kuma yadda za mu fita daga wannan halin faɗuwar ta darajar naira. To domin amsa wannan tambayar, sai na tuntuɓi Dr. Murtala Abdullahi Kwara, malami a tsangayar tattalin arziki na Jami'ar Umaru Musa 'Yar'aduwa da ke Katsina.
Ta al'amarin fluctuation na kuɗi yana faruwa ne in yana da alaka da wani abu da muke ce ma floating exchange rate, watakan masayar kuɗin da aka bari a market forces, watakan demand and supply na kasuwa, determining value din. Wannan shi regime ne na exchange rate. So kamar Najeriya mun zo akan wani regime da muna wani fixed exchange rate regime wanda gwamnati ce ita ke determining value na dala da value na naira. Wannan gwamnatin da hawa sai ta ce a'a, daga yanzu gwamnati babu hannunta wurin ta hakikance shi kuɗin, that is value na kuɗin ƙasashen waje against naira.
Darajar kuɗin kenan.
Darajar kuɗin. So wannan abun shi ya sa wannan hawa da sauka naira against dala ake ta ganin shi yana ta hawa yana so. Saboda wasu matsaloli wanda suke a ƙarƙashin ƙasa wanda kila nan gaba za mu yi magana su.
To shi babu yadda za a yi a tsaye da shi ya zauna a wuri ɗaya a maimakon ya riƙa hawa yana sauka?
Shi in aka tsaida shi a wuri ɗaya, kamar yadda na fara gaya maka cewa regime ne, exchange rate regime. Su a manya-manyan ƙungiyoyi na duniya ba su son a suna kaman hararar cewa kada gwamnati ta riƙe kuɗi a wuri ɗaya, saboda shi riƙe kuɗi a ce a'a ga yadda za a sai dala ga so bai nuna cewa a'a da kalan tattalin arzikin ƙasarka yana da kyau. Abin da ke nuna tattalin arzikin ƙasarka yana da kyau, ka saki kuɗi, kuɗinka da kuɗin ƙasashen waje su gwara kwanji a ga cewa yaya ne darajar kuɗinka ko kuma ƙarfin tattalin arzikinka ya yi ma kuɗinka daraja. So abin da ake so kenan. Wanda kuma ai da idan ka lura daga wancan tsohon tsarin muka hito na cewa gwamnati ita za ta ƙa'ije yadda za a sai naira, yadda za a sai dola a ƙasar Najeriya. Har muna da farashi guda biyu, muna da official rate, sannan kuma muka bar gwamnati ta bar black market sosai da a yadda suke so. Amma duk da haka za ka ga cewa gwamnati tana shiga ta bayan fage saboda ita ke ba da kuɗin. Idan naira dala za ta yi sama sai ta ba da kuɗi, sai ta ba da dala. In naira za ta yi ƙasa sai ta ba da kuɗi, sai naira ta yi sama. Za ta ba da dala sai naira ta yi sama. So wannan ba a san haka saboda nauyin yana komawa ne bisa gwamnati. So shi yasa gwamnatin take ka'ije. Amma akwai yanda za a yi shine za mu kalli me ke sa matsalolin shi faɗuwar darajar naira. Abin da ke sawa abu ne na waje, ba kamar a ce inflation da muke ta fama da shi, matsala ta interest differential da muke ta fama da ita, wata kan bambancin farashin kuɗi na ƙasa da ƙasa. Sannan su economics fundamental, wata kan wasu ginshiƙai waɗanda suke riƙe da tattalin arzikin kamar sarrafa kayayyaki, kyawun masana'antunmu, samun aiki da sauran makamantansu, su ne ke haɗuwa suna assasa darajar naira. So yanzu kowa ya sani a Najeriya wannan duk sun taɓarɓare. To tun da sun taɓarɓare, kaga kaco kan kusan komi kashi da yawa bisa ɗari mun dogara ne ga sai an shigo mamu da shi daga ƙasashen waje, wanda kuma naira ce za mu canza ta koma dala. So yanzu maimakon a ce a'a naira ce ake so ana neman naira da dala wanda shine zai ɗaga darajar naira, a'a naira ce ke neman dala wanda shine zai lalata darajar. So dole sai gwamnati ta gyara wa'ancan hanyoyin su economic fundamentals da sauran abubuwa kafin mu ga cewa darajar naira ta tashi.
To yanzu shi wannan kuma faɗuwar darajar naira da muke fama da shi ɗin nan, wani irin tasiri ne yake da shi akan tattalin arzikinmu?
To, abin da ke da kwai kusan yana da tasiri kwaran gaske. Duba da yadda mu in ka lura da tattalin arzikin Najeriya, Kusan wani kan tattalin arziki ne da muke ce ma a dependent, wata kan wani tattalin arziki ne da ya dogara da wani tattalin arziki na ƙasashen duniya. So wanda kuma shi baseline na cinikayya tsakanin wannan ƙasashen duniya dola ce. In ka lura, kwata-kwata ya kai ma ba sai mai finish good muke shigowa da su, a'a, finish good muke shigowa da su.
Wato abubuwan da aka riga aka gama kerawa.
Wanda aka riga aka gama kera. Kaga ka kai aiki a wata ƙasa, aikin da ya kamata. So kuma wannan kayan da aka riga aka gama kera su a wancan ƙasai, an gama komi, sai a shigo maka da su. In baka yi wasa ba, sai an shigo maka da hawa-hawan farashin kayayyaki. So kaga kullum kai ne kake ta yunkuri ka nemi kuɗi ka so kayan ƙasashen waje, ka kai aiki can, ka shigo da hawa-hawan farashin nan kayayyaki, ka lalata masana'antunka, ka lalata harkokinka kwata-kwata. In dai ba a tsaida da wancan ba, ya kasance cewa a'a, in ma za a shigo da kaya, daidai a shigo da machineries ko kuma wasu kaya da muke ce masu finish good, wata kan wa'anda ba a gama ba, mu ma mu sarrafa mu hidda, wanda wannan ne zai sa mu nemo kuɗi da yawa da kuɗin ƙasashen waje, wanda shi ne zai rage darajar a kuɗin ƙasashen waje a naira, wanda shi ne zai ƙara darajar naira a wurin cinikayya.
To amma babu yadda za a yi mu ce za mu gudanar da wannan kasuwancin na shigo da abubuwan nan da mu kuɗin mu?
Eh, an yi yunkurin haka. Wata kan ka fahimta da cewa akwai siyasar, wanda kuma duk yanda muke so ba za mu hidda wannan da cikin wannan siyasar duniya. Yanzu idan ka lura, kwanakin baya kaɗan wa'annan ƙasashen na BRICS sun zanna sun yi tsari na cewa za su riƙa cinikayya tsakaninsu da kuɗaɗensu ba tare da sun nemi dala. Amma har yanzu abun bai haifa ɗa mai ido, tun da ban tunanin sun fara har yanzu. Idan ka tuna, a kwanakin baya an yi wani bincike, an gano cewa kashi da yawa kusa ɗari na kayan da muke shigowa da su a Najeriya kaya ne da ake sowa daga ƙasar China, wanda gwamnatin da ta gabata ta shiga kamar yarjejeniyar cewa za ta riƙa shigo kaya, za ta riƙa cinikayya da China da yen ɗin ta, mu kuma da naira. Amma har yanzu abin nan ba ka ƙara jin labari ba, a ma san inda aka tsaya. So ka gane cewa wannan kawai siyasar duniya ce. Inda za a yi haka, kashi da yawa bisa ɗari na matsalar wannan over dependency ɗin akan dala da ya kware. So amma siyasar duniya ba za ta yi haka ba, saboda su mutanen nan wanda ke da dalar nan ba za su yadda darajar dalar ta lalace ba. Sannan su kuma shugabanninmu ba su da ƙarfin zuciya, so ba su yadda su hito da ƙarfin zuciya su yaƙi wa'annan ƙasashen na ƙasar waje, ko da za mu sha wahala ya kasance an yi breaking wannan abu. So dole a yi haƙuri a yi ta exploiting ɗinmu ta wannan hanyar al'amarin dala. Amma yanzu muna da gaman ƙasashe masu tasowa, muna da kyakkyawan tsammanin idan BRICS countries suka fara yin amfani da kuɗaɗensu suna cinikayya a tsakaninsu, za a samu ƙasashe da yawa wanda za su join ɗinsu, wanda in Allah ya yarda wannan zai karya ita kanta darajar dala, wanda zai sakan mu ƙasashen duniya mara su ba ya.
To da fatan Baba Kura Mele ya gamsu da wannan bayanin. To sai kuma tambayar mu ta gaba wadda ta fito daga Ibrahim Muhammad, wanda ya ce yana so ya san takaitaccen tarihin shahararren filin wasan Real Madrid, wato Estadio Santiago Bernabeu. Na gayyato abokin aikina Abdullahi Bello Diginza domin ya taya mu amsa wannan tambayar.
Filin wasa na Santiago Bernabeu, kamar yadda aka sani, filin wasa ne na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kuma filin na birnin Madrid, wanda shine babban birnin ƙasar Spaniya. Wani abu game da filin kuma shine yana iya ɗaukar 'yan kallo kimanin 83,168, kuma shine filin wasa na biyu mafi girma a Spaniya. Sannan filin ya kasance filin wasan Real Madrid tun lokacin da aka kammala shi a shekarar 1947.
To shi wannan filin wasa, sunan nashi daga ina ya samo asali?
Wato filin wasan ya samo sunan ne daga sunan shahararren ɗan ƙwallon ƙafa kuma tsohon shugaban Real Madrid, wato Santiago Bernabeu. Yana daga cikin fitattun filayen wasan ƙwallon ƙafa a duniya. An buɗe filin wasan ne ranar 14 ga watan Disamban shekarar 1947, inda aka yi wasa tsakanin Real Madrid da ƙungiyar OS Belenenses ta ƙasar Portugal.
To ganin cewa wannan shahararren filin wasa ne kuma an daɗe ana taka leda a cikinsa, kamar waɗansu irin manya-manyan wasanni ne aka taɓa gudanarwa a filin?
To Ibrahim, kasancewar wannan filin wasa babban filin wasa a duniya, tabbas ya karɓi bakuncin manyan wasanni, musamman ma wasannin ƙarshe na manyan gasanni da ake gudanarwa a duniya. Daga ciki filin ya karɓi bakuncin wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai har karo huɗu. Na farko ya karɓi bakuncin gasar a shekarar 1957 da shekarar 1969 sai 1980 da kuma 2010. Haka kuma an gudanar da wasannin ƙarshe na cin gasar kofin ƙasashen Turai a shekarar 1964 da kuma gasar cin kofin duniya da FIFA ke shiryawa a shekarar 1982. A ranar 14 ga watan Disambar 1972, wato lokacin da filin ya cika shekara 25, aka kafa allon ganin sakamako mai aiki da lantarki na farko, wato electronic cupboard, kuma an yi amfani da shi a karan farko a wasan sada zumunci da abokiyar hamayyar da Real Madrid ta fuskanta a 1947, wato lokacin da aka buɗe filin wasan, wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Belenenses ta ƙasar Portugal. Sannan an fara shirin gyare-gyare na euro miliyan 525 a shekarar 2017, amma aikin ya fara gudana ne a shekarar 2019. Za a ƙara wa filin girma inda zai ɗauki ƙarin mutane 4,000, wato akan waɗancan mutane na 83,000 da ɗoriya kenan.
Kuma da wannan amsar shirin namu na yau ya kammala, da fatan mai sauraro ya amfana da amsoshin da muka bayar. To a madadin dukkan waɗanda kuka ji muryoyinsu, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku fatan alheri daga nan sashen Hausa na BBC.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC. To masu sauraro, idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu akan Isra'ila ne da ke cewa sojojin Isra'ila sun amince su kwashe jarirai daga babban asibitin Gaza. Akwai kuma labarin da muka wallafa da ke cewa INEC ta dakatar da zaɓe a wasu mazaɓin jihar Kogi. Akwai kuma waiwaye ci gaba da amfani da tsaffin kuɗi da kuma sakin Emefiele. Sannan akwai labarin da muka wallafa da ke cewa me yasa kuɗin cizo ke da tsananin naci, shi ma yana shafin mu a bbchausa.com. Sannan akwai labarin da muka wallafa akan ma'aurata, da fatan za ku je ku karanta domin jin abin da wannan makala ta kunsa. Sannan kuma ƙasashen musulmai sun buƙaci a dakatar da yaƙin Gaza nan take. Akwai bidiyon fatan mazauna jihar Kogi kan wanda zai zama sabon gwamna a jihar, shi ma yana nan shafin namu. To a farkon shirin kun ji cewa sojojin Isra'ila sun amince a kwashe jarirai da ke kwance a asibitin Al-Shifa da ke birnin Gaza, inda ɗaruruwan jarirai da mata da tsofaffi ke cikin mawuyacin hali sakamakon kewaye shi da sojin Isra'ilar suka yi. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ƙara watsi da kiraye-kirayen da ƙasashen duniya ke yi na dakatar da buɗe wuta, inda ya ce sojin ƙasarsa za su ci gaba da yaƙi, sannan kuma sai sun kawo ƙarshen Hamas da lalata duk wata madogara da suke da ita. Sannan kuma ya ce ba za su sassauta ba har sai Hamas ɗin ta sako dukkan Isra'ilawan da ta yi garkuwa da su tun ranar 7 ga watan Oktoba da ta fara mamayar ƙasar. To amma kuma bari mu ƙara maimaita wani daga cikin bayanin da kuka samu a shirinmu na saɓi, washe irin shirinmu na safe, inda ku cewa Allah ya yi wa Alhaji Usman Baba Fatigi, wanda aka fi sani da Samanjan, rasuwa. Ya rasu da daren jiya bayan doguwar jinya, kuma marigayi Samanjan ya rasu yana da shekara 81 a duniya, kuma za a yi jana'izarsa a yau Lahadin nan da Safe a gidansa da ke Kabala a jihar Kaduna. Allah ya gafarta masa ya kuma kyautata namu ƙarshen. To, baki ɗaya iya abin da ya sauka kenan a cikin shirin wanda Badamasi Abdulmuktar ya haɗa mana, sai kuma Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. A gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake mana fatan alkhairi daga nan sashen Hausa na BBC.